Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 16. Ka zauna a matsayinka na ɗan uwana, jinina, zan fi farin ciki da hakan. Sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Me yasa Amal? Saboda Ahmad shine farin ciki na, rayuwata, wannan karon ba zan iya jure rashinsa ba, ba zan iya kawaici ba. Don Allah yaya ka taimaka mu, kar na rasa shi. Magana take kamar wacce ta zauce, maganganunta sun matuƙar ƙona masa zuciya, komai bai iya cewa bai fice ransa ɓace. Yaya Sauja da ke kallon ikon Allah ta dubi Amal bayan fitan yaya Amir ta ce, Haba, me yasa zaki haka? Me yasa ba za ki bi komai a hankali ba? Yaya Sauda, dole ne na yi haka. Idan na ce zan yi shiru zan yi kawaici, zan cutar wa kaina ne. Haka ne Amal, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin yaya Sauda. Ita ma barin ɗakin ta yi cikin fushi. Don gaskiya ta ji ciwon abin da Amal ta yi wa ɗan uwanta da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Amal sai ta ɗauki waya kamar za ta kira sai ta kasa. Dole dai ta haƙura, sai dai a ranar kam haka ta wuni ranta ba daɗi. Ba wanda ya kawo komai a ‘'yan uwanta sun danganta hakan da rashin lafiyarta. Yana ajiye Amir ƙofar gidansa, gida ya koma, ko gurin Momi bai iya zuwa ba. Ya yi kwanciyarsa a ɗaki, sai juyi yake zuciyarsa zafi take masa. Tsaki ya bar ɗakin ya nufi gurin Momi. Amadu, lafiya? Lafiya ƙalau Momi, me kika gani? Na ganka wani iri, fuskar nan wani iri. Murmushi ya yi kafin ya ce, Ba komai Momi, to bar na sa a kawo ma abinci. A'a Momi, bar shi kawai. Saboda me? Bayan ga alamar nan baka ci komai ba? Allah Momi bana jin yunwa. Ni dai damuwa ta Momi ki roƙar mun daɗi, gobe je gidan su Amal. Haba Amadu, wai me yasa kake da gajen haƙuri ne? Ki haƙuri Momi, ba haka bane. Ba na so na rasa ta Momi. Da nisa kafin ta ce, Shikenan, bari ya dawo mu ji. Ka dai san halin dadinka, don haka sai a haɗa da addu'a. Insha Allahu Momi, amma don Allah ki taimaka ki lallasa man shi. To, zan yi iyakar yina. Ya batun komawa Abujan? Sai jibi zan koma. A'a, shirya gobe ka wuce. Kana wasa da aikinka Amadu. Ga kuma matarka. Ka sani dadinka ba zai yi maka ta daɗi ba. Zan koma Momi. Ya faɗa ba don ransa ya so hakan ba. Da dare yana kwance san barci ya ƙaurace wa idanunsa. Fushinsa ya kasa tasiri ya kasa jurewa. Cikin sauri ya janyo wayarsa ya kira wayar Maryam. Maryam kan tuni ta yi barci, sai Amal da take juye-juye lokaci-lokaci tana duba waya. Wannan karon cikin sa'a tana dubawa kira na shigowa, sai kuma ta kasa ɗaukar kiran har ta tsinke. Ya sake kira sai karo na uku sannan ta ɗauka. Yana jin ta yi masa sallama ya ajiyar zuciya. Zainab, ya jikin? Kawai sai ta fashe masa da kuka. Gaba ɗaya ta ruɗa shi. Menene? Ciwon ne? Cikin kuka ta ce, Ba kai ne ba. Kuka ya hana ta ƙarasa maganar da ta yi niyyar faɗa. Ki yi haƙuri, na kasa riƙe kaina ne lokacin da na ga wani a kusa da ke yana baki abinci. To ai yayana ne. Shikenan, ki yi haƙuri, ba zan sake ba kin ji? Yawwa to a daina kukan nan idan dai an daina fushin. Murmushi ta yi tare da share hawaye. Daga nan fa fira ta fara daɗi. Sun kai 12 suna waya. Tamkar ba Amal ba ta sake sai zuba soyayya suke. Har sun yi sai da safe ya ce, Kin ga na manta, gobe ana yin sallan asuba zan kama hanyar Abuja. Na so na ganki kafin na tafi, sai dai ina tsoron kar su baba su ga haukana. Allah ya nuna mana, amin. Yaushe Abba zai dawo? Gobe insha Allahu. Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Daga nan suka yi sallama. Washe gari shi ya tashe ta cikin magagin barci ta ɗauki wayar. Ba dai har yanzu barcin ne ba. Ai na tashi. Ta faɗa cikin shaguɓa da ta sa jinsa wani iri. Cikin ƙarfin hali ya ce, To, a yi haƙuri a tashi a yi sallah. To, yaushe za ka tafi? Ƙarfe 7 insha Allahu. Allah ya nuna mana. Amin. Kinga, bari ne sauri kar na rasa jam'i. Yana kashe wayar ta gyara kwanciyar ta kasancewar tana da al'ada. Yana idar da shirinsa suka yi sallama da iyayensa. Sai bayan da ya kama hanya sannan ya kira ta. Don Allah ka gaishe mun da sista, za ta ji insha Allahu. Fadila ta yi matuƙar farin ciki da dawowarsa, har murnarta ta kasa ɓoyuwa. Bayan ya gama kimtsawa ya kira Amal. Bayan sun gaisa ta ce, Ya hanya, alhamdulillah har na isa gida. To Allah ya hutar da gajiya, amin. Ya sista, lafiya ƙalau take. Ina ƙanwata? Suna makaranta. Suna cikin wayar Fadila ta shigo. Za ta zauna a nesa da shi ya yi mata alamar da hannu ta zo. Tana zuwa ya rungume ta, jinta a ƙirjinsa.
Ya sa ta jin wani irin yanayi marar misaltuwa. Ta ƙara lafewa a faffaɗan ƙirjinsa tana shaƙan ‘yantaccen ƙanshi. Zainab, ga Fadila. Dukansu lamarin ya zo musu a bazata. Amal ta rasa yadda cikin sa'a ta ji ihun yara Abba ya dawo. Ai kuwa da sauri ta sake wayar ta nufi tsakar gida. Ta bar Ahmad yana "Hello? Hello Zainab?" Shiru ba amsa. Bai kawo komai a ransa ba baya ga matsalar network. Fadila ta dube shi da mamaki. An ganta ne? Eh, yanzu haka tana gida. Gaskiya na yi murna. Na sani yaya Habib zai yi farin ciki. Haka ne, kin ma tuna mun ya kamata na kira shi. Yana kiran lambar yake tambayarsa. Ya jikin Mujahid ɗin? Ya samu sauƙi sosai. Dan likitan da ka haɗa mu da shi yana matuƙar kulawa da shi. To alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Sun jima suna waya da Habib, inda yake faɗa masa an ba su sallama. Yanzu aka ba mu sallama, ko gida ba mu tafi ba. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ya labarin Zainab? Ahmad ya ce, kiran ma da nema kenan. Yanzu haka tana gidansu. Ya ba shi labarin komai. Ya Habib ya cika da farin ciki. Ya ce, insha Allahu zan je har gida na duba ta, na kuma ba ta haƙuri. Ba damuwa, a gaida su mami. Za su ji. Daga nan suka yi sallama. Fadila ta janye jikinta daga gare shi, tana faɗi, ya zancen alƙawarinmu? Wani alƙawari? Na saki mana. Ya zuba mata ido yana murmushi, kafin daga bisani ya ce, Fadila, manta da wannan zancen, san ba saki a tsakaninmu. Gaskiya ba haka muka yi da kai ba. Ta faɗa cikin kuka. Ya yi shiru yana tunanin abun yi, ya gyaɗa kai cike da gamsuwa da shawarar da zuciyarsa ta bashi. Ya ce, shikenan, ba ni nan zuwa dare ko meye zaki ji. To, ta ce da shi. Farin cikin da Abba ya yi da ganin Amal ba zai misaltu ba. Hakan ya faranta ran Amal da fitar da tsoron ko Abba ba zai bar ta ba. Tsarabarta ta fita kowa yawa, duk da bai san da ita ba. Malam Ali ya shigo da safe yi wa su Abba murnar dawowar Amal, kasancewar da shi Abba ya yi tafiyar. Bayan ya dawo da dare ya umarce ta da ta zo su yi sallama. Bangaren Fadila da Ahmad kuwa raka'a biyu suka yi kamar yadda koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ga sababbin ma'aurata. Ya jima yana masu addu'a. Bayan sun idare koma kan gadonsa ya zauna, ya kira ta. Zo nan Fadila. Ta miƙe zuwa amsa kiransa. A ranta tana mamakin dalilin wannan sallah. Bayan ta yi isha har shafa'i da wuturi duk ta yi. Bayan ta zauna ya janyo ta jikinsa yana faɗi, me yasa kike son zama nesa da ni? Ta sunne fuskarta a ƙirjinsa tana murmushi. Ba za ki ban amsa ba? To, ita kan me za ta ce masa? Saninta ba ta so ta dinga shige masa, har ta yi sabo da hakan. Ta kasa cika ƙudurinta na rabuwa da shi. Ganin ta ƙi magana, sai bai sake ce da ita komai ba. Ya sa hannu ya cire zip ɗin rigarta. Nan fa ta dinga ƙoƙarin janye jikinta ya ƙi bari. Tun tana ƙoƙarin hana shi, har ta kasa hana shi abin da yake mata. A ranar ya kawar da budurcinta, wanda ya ƙara ɗaukaka darajarta da kimarta a idanunsa. Tun daga ranar bata sake zancen rabuwa ba. Zaman nasu gwanin sha'awa. Abba ya sa Baba Ƙarami da baban gidansu Amir suka je har Abuja yi wa su mami godiya. Suna isa Abuja Ahmad ya tarbe su, sai da ya kai su gidansu suka ci abinci suka huta, sannan ya kai su gidansu mami. Duk da basu san da zuwansu ba, hakan bai hana suka yi masu tarban girma ba. Sai da aka kira yaya Habib ya baro gurin aikinsa ya zo. Muna godiya sosai da irin rikon da kuka yi wa ‘yarmu. Allah ya saka da alkhairi. Mami ta ce, haba ba komai, ai ɗana kowa ne. Yaya Habib ya ce, ko da ba ku zo ba, muna niyyar zuwa insha Allah. Sun jima suna fira kafin daga bisani suka yi sallama za su koma. Bayan da Ahmad bai yi ba kansu kwana har zuwa gobe suka ƙi, dole ya haƙura. Fadila har su mami da yaya Ruƙayya duk sun ba da saƙo a kai mata. Iyayen Ahmad sun je nema wa Ahmad auren Amal. Daga Abba har sauran 'yan uwansa ba wanda ya musa, saboda kowa ya san labarin soyayyarsu. An sa rana wata 2 masu zuwa, watan Maulidi. Faɗar farin cikin da masoyan suka yi har ba zai misaltu ba. Sai dai tun daga ranar da aka sa rana, Ahmad bai sake samun lafiya ba. Daurewa kawai yake yana fita aiki. Ga wasu mafarkai masu tsoratarwa, tun ba sa damunsa har ya fara tsorata da mafarkan. Yau ma suna kwance da dare, barci na ɗaukar sa ya fara mafarkin nasa. Suna cikin wani irin daji mai cike da mugayen namun daji. Gudu dai suke shi da Amal. Ga wani irin babban halitta marar kyan gani da firgitarwa yana bin su a baya. Amal ta durƙushe tana faɗin, na gaji, Ahmad, ruwa, ruwa. Cike da tausayi Ahmad ya rungume ta yana faɗin, yi haƙuri ki tashi, kin ga ya kusa cin mana. Ganin ta kasa ko motsi ya sa ya sungume ta da niyyar guduwa. Babbar halittar ta same su, nan fa kokuwa ta shiga tsakaninsu. Babbar halittar na ƙoƙarin ƙwace Amal yana faɗin, ba ni matata. Ahmad na faɗin, wallahi baka isa ba, matata ce, ba wanda ya isa ya ƙwace mun ita. Duk irin wahala da yake baiwa Ahmad, Ahmad ya ƙi sakar masa Amal. Hakan ya sa ya yunƙura cikin fushi, ya ɗaga faka-fakan hannayensa da girmansu ba zai kwatantu ba, ya kai wa Ahmad sara a hannunsa, wanda Ahmad ya ji tamkar an sara masa takobi. Ya saki wata irin ƙara tare da miƙewa zaune.
Ya gan shi zaune cikin ɗakinsa, ya duba hannunsa da yake jin wani irin zogi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa da ƙarfi, wanda hakan ya yi sanadin tashin Fadila daga bacci. Cikin magagin barci ta ce, "Uncle, lafiya?" Cikin ƙarfin hali ya ce, "Ba komai." Ta matso kusa da shi ta ɗaura kanta a bayansa, kana ta ce, "Ba fa komai ka ce, bayan na ji kana ihu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya sa ɗaya hannunsa ya janyo ta ya rungume ta, yana shafar gashin kanta. "Kar ki damu, ba komai, kawai na yi mafarkin tsoro ne." "Ayya, baka yi addu'a ba ko?" "Eh, na manta, amma yanzu zan yi. Ki kwanta, zan shiga toilet." To ta faɗa tare da zuba mashi idanu. Yana shiga toilet ya kunna makunnin fitila, haske ya bayyana. Hannunsa ya yi mugun rauni sai jini ke ta zuba. Lallaɓawa ya yi ya fita zuwa falo, inda yake ajiye kayan aikinsa. Ya sa magani tare da bandeji. Bayan ya kammala, ya yi zaune yana tunanin waɗannan mafarkan da yake yi, me suke nufi? Tabbas akwai wani abun a ƙasa. Ya zama dole ya yi wani abu. Ganin tunani ba zai yi ba ya sa ya tashi ya ɗauro alwala. Ya nufi gurin mai karɓan dukan kukan bawa, Ubangiji. Washe gari bayan ya tashi Fadila sun yi sallah. Bayan sun idar, Fadila ta dube shi ta ce, "Uncle, me ya same ka a hannu har jini ya ɓata ma shimfiɗa?" Ahmad ya yi ajiyar zuciya kafin ya ce, "Na ji rauni ne." "A ina? Na ga lafiya ƙalau muka kwanta." "Haka ne, bayan kin yi barci ne. Allah ya sawwaƙa." Ta faɗa ba don ta gamsu da bayaninsa ba. "Amin, zan tafi Gusau." "Yaushe?" "Yanzun nan insha Allahu." "Lafiya kuwa?" "Lafiya ƙalau. Sista ta yi kira kenan." Murmushi ya yi tare da miƙewa. "Me za ki bayar a kai mata?" "Ni ba ruwana da ita, tun da guduna take, ko ‘yar wayar nan ta ƙi yarda mu yi." "A to wannan tsakaninku ne, ni ɗan kallo ne," ya faɗa yana dariya. Suna shiga ɗaki ta ce, "Amma ai za ka bari ka yi karin kumallo ko?" "A'a Fadila, sauri nake, ba zan kwana ba, shi yasa zan yi sammako." Ita ta taya shi shiri, hatta tufafinsa ita ce ta saka masa, har mota ta raka shi. Bayan ya yi gogo sallama, tuƙin ƙarfin hali kawai yake, daga zuciyarsa har hannunsa zogin da suke masa ba kaɗan ba ne. Allah ne kawai ya kai shi lafiya. Amal kam tun da ta tashi asuba ba ta cikin natsuwa. Ganin Ahmad bai kira ta ba, kasancewar duk da asuba sai ya kira ta, yau bai kira ta ba, har azahar ta yi bai kira ta ba, idan kuma ta kira wayarsa ba ta shiga, duk hankalinta ya tashi. Ranar kam sakoko take. Maryam ta ce, "Yaya Amal, duk shiru-shirun nan na rashin jin Yaya Ahmad ne?" Amal ta harare ta tare da jeho mata filon kujera. Maryam ta yi saurin kaucewa tana dariya. Umma ta fito tana faɗin, "Lafiya wai?" Amal ta yi saurin katse ta da faɗin, "Ba komai Umma." "To ai shikenan." Kwanciya ta yi kan kujera tare da cusa kanta cikin filon kujera tana fitar da hawaye. Ahmad bai taɓa kai wannan lokacin bai kira ta ba. A wuni har ba za ta iya ƙididdige adadin wayar da suke ba. Tunda ta ji shi shiru ba lafiya ba. Allah ne kawai ya kawo shi gida lafiya, da ƙyar iya ƙarasawa ɗakinsa saboda jinin da ke masa zuba. Ga azabar da ciwon ke masa. Ya lalubo wayarsa da ke cikin aljihunsa ya kira Amir. Jim kaɗan da kira ya ɗaga. "Ya angon Fadila da Abu?" Yana ɗagawa abin da ya fara faɗa kenan. Cikin da sassar murya ya ce, "Please Amir, ka zo nan gidanmu na Gusau." "Subhanallah, lafiya Ahmad, na ji muryarka wani iri?" Ya runtse idanu cikin wata irin murya ya ce, "Ka dai zo." Bai jira cewarsa ba ya tsinke kiran. Nambar Amal ya kira. Ya sani duk inda take tana cikin damuwa. Lokacin da ya ji ta ɗaga kiran, ya tattara dukan natsuwa da dauriyarsa. Cikin muryar da ta ci kuka ta ce, "Hubbina, barka da wuni." "Yauwa abuna, ya na ji muryarki wani iri?" Cikin murmushi ta ce, "Ba komai." "Ban yarda ba, na yi laifi ko?" "A'a, damuwata ko ba lafiya ba, amma tun da na ji muryarka komai ya wuce." Ya nisa kafin ya ce, "Ki yi haƙuri, aiki ne ya mun yawa shi ya sa, amma kina raina kin ji? Ba na so kina damuwa, duk lokacin da kika ji ni shiru aiki ne, amma kina raina, daidai da rana ɗaya tunaninki bai taɓa barin zuciyata ba." Amal ta rungume filo cike da farin ciki, kafin ta ce, "Zan ƙoƙarta, yauwa abuna, Abba na gari?" "Eh, ko zai yi tafiya sai jibi." "Allah ya nuna mana." "Amin, ki gaishe da ƙannena, sai kin ji ni." "To, na gode, a gaida sista." Za ta ji. Daga nan suka yi sallama, daidai nan Amir ya ƙaraso, ganin irin jinin da Ahmad ke zubarwa ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. "Ahmad, me ya same ka haka?" "Amir, taimaka mun ka shiga cikin gida, ba za a rasa tawada ba da allo, ka mun rubutu, amma don Allah kar ka faɗa wa Momi komai." Amir ya bar ɗakin da sauri, yana shiga cikin gida ya tarar da Momi tana tsefe wa Ni'ima 'yar gidan baban Kaduna kanta, ta ce, "A'a, lafiya Amir na ganka haka?" "Ba komai Momi, ina wuni?" "Lafiya ƙalau. Ina ‘yata da jikokina?" "Duk lafiyansu ƙalau." "Momi, akwai tawada da allo a gidan nan?" "Eh, ka gansu can bayan firij."
Ya je ya ɗauko yake cewa, tare da abokina nake, yana so zan masa rubutu tun jiya, sai na manta, shine yanzu muka haɗu a nan, na ce ya bari ne masa yanzu. A to, ai gare ya tsare ka ka masa, don halin naku ɗaya da ɗan uwanka wajen mantuwa. Wallahi kuwa momi. Kujera ya samu ya zauna, cikin sauri ya rubuta ayoyin da Ahmad ya ce ya rubuta masa. Ya sa Ni'ima 'yar shekara 10 ta kawo masa ruwa da kwano. Bayan ya wanke ya ce, Momi, bara na kai masa, sai na dawo mu gaisa sosai. To, sai ka dawo ɗin. Yana zuwa ya tarar da Ahmad cikin halin fita hayyaci, ya ƙarasa da sauri, ya ɗago shi tare da ɗora shi jikin shi. Sannu Ahmad, ga rubutun za ka iya sha? Ya yi masa alama da kai zai iya, ya kafa mashi kwano. Bismillah ya yi sannan ya sha, ya ɗan rage saura, ya yi wa Amir nuni da ya shafe masa jiki da sauran, da kuma hannunsa. Bayan ya kammala ya ce, Ahmad, mu je asibiti. A'a Amir, bar ni kawai. Amir ya dinga faɗa. Ta ya baka da lafiya kuma ka ce ba za ka je asibiti ba? Ahmad bai iya cewa da shi komai ba. Zame jikinsa ya yi daga Amir ya kwanta kan katifa, ko kafin ka ce me har bacci ya ɗauke shi. Amir zama yana kallon Ahmad, a ransa yana tunanin ko me yayi wa aminin nasa rauni haka. Sai la'asar sosai har Amir ya yi sallah, ya idar da lazimi, sannan ya farka. Alhamdulillah ya tashi da sauƙi, jinin ma ya daina zuba, raɗaɗin da yake ji ya masa sauƙi. Amir ya taimaka masa ya kai shi toilet bayan ya haɗa mai ruwan wanka. Bayan ya yi wanka tare da ɗauro alwala, yana idar da sallah. Amir ya sa shi a gaba da tambayar abun da ya faru. Amir ɗan uwansa ne dan ya wuce aboki ko amini, ba zai iya ɓoye masa komai ba. Hakan ya sa ya bashi labarin duk irin mafarkan da yake har zuwa wannan. Amir ya yi ajiyar zuciya, ya jima yana juyayin wannan al'amarin mai firgitarwa da tsoro, kafin ya ce, Ahmad, me ka fahimta a wannan al'amarin? Gaskiya ba na ce ga abin da na fahimta ba, abin da kawai na yi shawara Abba na faɗa masa sai mu ji abin da zai faɗa. Yauwa, hakan ya yi. Mu je na gaida momi. Za ka iya kuwa? Zan iya, ai na ji sauƙi alhamdulillah. Ni'ima na ganin su ta rogo a guje tana, Oyoyo uncle. Ya rungume ta yana dariya. Na'ima, yaushe kika zo wa momi? Yau sati na ɗaya. To ya ummanki da su Muzaffar? Lafiya ƙalau suke. Amir ya ce, lallai Na'ima, uncle kawai kika sani, ɗazun na zo ko kula ni ba a yi ba. Ta ɓoye fuskarta a jikin Ahmad tana faɗin, yi haƙuri uncle. Dukansu dariya suka yi. Momi ta ce, Ahmadu, saukar yaushe? Momi ban jima ba. Shine Amir baka faɗa min zai zo ba? Yi haƙuri momi, ni ma bai faɗa min ba. Ganinsa kawai na yi. Momi ta ce, ai fa tun da Zainab ta dawo Ahmadu shi kenan, sai dai kawai mu gansa. Ya yi murmushin kunya. A yi haƙuri momi. Ta riƙe baki. A'a, ni ban ce ka yi laifi ba, amma duk ka rame ko baka da lafiya ne? A'a momi, aiki ne kawai ya mun yawa, ba hutu shi yasa. Ai kuwa ya kamata ka dinga bawa kanka hutu ko ka ciki, kar a kawo ma amarya a dinga cewa da ita angonta ramamme ne. Ta faɗa cikin zolaya, dukansu suka yi dariya. Dadi fa, ka manta ya tafi Nijar? Au, haka ne sam na manta momi. Momi ta sa aka kawo masu abinci, sai da aka yi kiran magariba sannan suka yi wa momi sallama. A masallacin Zawiya suka yi sallah, a tare suka fito da Abba daga masallaci, suka yi sahun masu gaishe shi. Yana miƙa wa Ahmad hannu suka yi musabaha ya ce, A'a, Ahmad, saukar yaushe? Abba yau na shigo, an zo lafiya? Lafiya ƙalau. Ya riƙe hannunsa har zuwa gida. Suna zuwa ya bawa mutanen da suke tare haƙurin zai gana da ɗansa, su jira shi. Bayan sun zauna a falon sama, Abba ya ce, Ya iyalan naku? Wannan karon Amir ne ya bada amsa. Ƙalau suke, madalla. Me ya same ka a hannu? Cikin ladabi ya ce, Dama dalilin zuwan mu kenan Abba. Nan take ya bashi labarin komai. Abba ya shiru yana mai juyin al'amarin. Mamaki fal a zuciyarsa. To me ke faruwa da ‘yar tasa? Me hakan ke nufi? Ya yi ajiyar zuciya kafin ya dubi Ahmad cike da tausayi ya ce, Sannu ka ji Ahmad, ka yi haƙuri. Wannan lamarin bana so ka yi zargin komai ko zargin wani. Ka ɗauki hakan a ƙaddara kuma daga Ubangiji ne. Kuna ji na? Eh Abba, ni kaina ban zargi kowa ba wallahi. Yawwa, Allah ya maku albarka. Amin Abba, ko ma meye gobe za mu yi magana. Daga nan suka yi sallama da shi, suka bar shi cike da damuwa da tsananin tunani. Ya, za ka ga mutumiyar? Da zan ganta ba tare da ta ganni ba, zan yi farin ciki. Amma ka san abona, tana ganina a haka za ta tashi hankalinta, na rasa yadda zan yi. Mu je kawai, ma yi waya. Shikenan mu je, Allah da ya nuna mana mu shafa fatiha. Wannan lamarin da ya kunno kai Allah ya kawo mana ƙarshensa. Amin ɗan uwana, na gode. Ya faɗa yana murmushi. Yana ajiye Ahmad gida ya wuce gidansa. Dan tun ɗazun ummin Zainab take ta kiransa. Sai dai ya fara shiga cikin gida ya ci abinci. Suka ɗan yi fira da momi. Daga bisani suka yi sai da safe. Yana zuwa ya duba wayarsa, ya tarar da kiran Fadila ba adadi.
Da saƙonninta, ya kira numbar ta a ransa yana jin bai kyauta ba, tun da ya zo san bai kira ta ba. Bayan sun gaisa, Fadila ta ce, "Uncle, ya su mommy da sister?" Duk lafiyansu ƙalau, ki yi haƙuri kin ji ni shiru. Ba komai, ina dai fatan ba jikin ba ne. A'a, alhamdulillah na samu sauƙi sosai, amma dai ba zancen dawowa yau. To, lafiya dai ko? Lafiya ƙalau. Ya goggo? Tana nan ƙalau. To madalla. Sun jima suna fira kafin su yi sallama, suna idarwa ya kira Amal. Ta ɗan jima tana ringing kafin daga bisani ta ɗaga. To, ni ma dai na ga kamar kiran na shigowa wayata. Don haka sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Ko mu huta lafiya.